Assalamu alaikum masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Zauren Wakilci. Zauren Wakilci dai shiri ne da ke bitar al'amura da suka shafi wakilcin al'umma, kama daga ƙananan hukumomi da jiha da kuma tarayya. Sunana Al'amin Ciroma. A yau ma kamar kullum muna tare ne da Comrade Abubakar Baffa, tsohon ɗan takarar majalisar wakilai a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Honorable Abubakar, shigo wannan zaure.
Ciroma, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, yau za mu tattauna, ko kuma in ce za mu ɗora a daidai inda muka tsaya a makon da ya gabata. Sai dai a yau ma idan lokacin ya ɗan ba mu dama, za mu ɗan taɓo gundarin ayyukan 'yan majalisu a Najeriya. To Honorable, a makon da ya gabata da ƙyar na taka maka birki, sai da na haɗa da handbrake, na riƙe kan motar na juya, sannan ka samu ka tsaya. To a daidai lokacin da muka tsaya ana tattauna yadda tsatsamar dangantaka ta samu tsakanin gwamnoni da 'yan majalisu, wanda kai a naka ra'ayin, duk da ka ce ba ra'ayi ba ne, zahiri ne, Hakika ne.
Gaskiya ne.
To mu tafi a naka ra'ayin, kana ganin gwamnoni su ne matsala ta demokradiyya a Najeriya. Bari mu faro daga nan har inda ka tsaya akan cewa idan da za ka ba su shawara su ji tsoron Allah, su bar al'amura su gudana yadda ya dace a Najeriya. To bari mu faro daga nan.
Haka ne. Wato akwai wani lokaci kamar shekara ta 2003 zuwa 2004, wasu abubuwa sun faru tsakanin fadar shugaba Obasanjo da gwamnonin Najeriya. Bayan abin da ya faru na yunkurin karya shi shugaba Obasanjo a primary election, wanda gwamnoni suna ga suna da ƙasaita da isa, sun isa kusan 23 suka yi ƙoƙarin tsayawa shi mataimakin shugaban ƙasa, suka sai masa fom za su yi firamare su kada shugaban ƙasa mai ci. Wato tun daga wannan lokacin wani bincike na yi a wannan lokacin ina kan gadar karatu, na yi wani bincike sai na gano cewa wato ita wannan demokaradiyyar idan aka ce mun ɗore a haka a wannan tsarin, wanda ƙaddarar na baka labarin lokacin da muka shiga ibtila'i da demokaradiyyar da numfashin ma ɗan Najeriya ya koma hannayen gwamnoni bayan saukar zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi a shekara ta 2002. So daga wannan lokacin na fahimci cewa in demokaradiyyar nan ta tafi a doron da take, to ina mai tabbatar maka talaka haka zai ta shan azaba, yana cutuwa, kuma ba zai taɓa samun rangwame da sassauci ba sai lokacin da ita gwamnatin tarayya da hukumomi da suka isa, kamar ita kotun koli da ita hukumar zaɓe, suka juyo da majalisar wakilai da ta dattijai ta ƙasa, suka juyo suka yi ala tilas ɗin yadda za a yi a yi zaɓe a ƙananan hukumomi. A tabbatar lalle lalle wannan kuɗin ƙananan hukumomi ya shiga hannunsu, a tabbatar su za su sarrafa kuɗinsu, a tabbatar da kuma zaɓe bayan zaɓe za a dinga yi ana kamar yadda ake ita a wannan birnin tarayya na Abuja. Kaga zaɓe bayan zaɓe ne, wanda kaga za a gani ƙananan hukumomin da suke nan a babban birnin tarayya suna taɓuka wasu abubuwa da yawa. So saboda haka dole ne sai gwamnati ta yi da gaske. Wallahi da kaga tun lokacin shugaba Buhari da ya yi wannan maganganun, ya jima yana magana da kakkausan harshe cewa ai kuɗaɗen ma an tilasta ita hukumar NFIU, Nigerian Financial Intelligence Unit, tana bibiyar ƙananan hukumomi. Kuma da gaske fa kuɗin ana tura ƙananan hukumomi ne, amma fa kai shugaban ƙaramar hukuma baka cikin signatories masu sa hannu a kuɗinka na ƙaramar hukuma. Wannan daraktan mulki da ma'aji na ƙaramar hukuma su ne, ni kama a jiha ta abin da na sani ake yi kenan, su ne suke kaɗai sa hannu a wannan asusu. Idan grant ya shiga sai su kwashe wannan kuɗin, sai su mayar Ministry for Local Government. Idan aka mayar Ministry for Local Government, sannan ne a nan ne za a tsakuro maka bayan an gama biyan albashi daga can state pay point. In an gama biyan albashi don Ministry na Finance a kowace jiha, a nan ake biyan albashin ƙananan hukumomin. So idan an yi wannan abin, Daga ƙarshe sai a tsakuro maka wani abu wai overhead, sai a tura maka abun running cost, abun kuɗinka na gudanarwa, na siyan mai da zirga-zirga da aikin ofis. Sai a tsakuro shugaban ƙaramar hukuma miliyan 5 ko 10, wanda sai ka ga shi ma burden ɗin da yake kansa akalla ya fi na miliyan 20 ko miliyan 25.
Ta hannun kwamishina na
Ta Ministry for Local Government. Daga nan ne za a tsakura local government a tura musu kuma asusunsu. Wannan shine suke da damar da za a je a ɗauka a yi assessing, a yi abin da za a yi. So wannan shine illar da muke ciki. Misali, an tura maka miliyan 200, kana shugaban ƙaramin hukuma, an kwashe kuɗin an mayar, an riƙe miliyan 180 a asusun jiha ko a Ministry for Local Government da ke jiha. An turo maka miliyan 20 ko 10, shine running cost ɗinka, abin da za ka yi aikinka na gudanarwa. An je an biya maka albashi, an yi maka komai. Alhaji, sai ka ga misali albashin ma gaba ɗaya bai wuce naira miliyan 60 ko 70 ba. An zo an baka miliyan 10 ko 20 kai na running cost, sai ka kusan miliyan 100 ta rage tana can a asusu wajen gwamna. Kuma za a shekara 4, gwamna zai shekara 4 a tenure, zai wahala ka ga da kuɗin asusun local government ka ga aiki na miliyan 20 ko na miliyan 100 a wannan ƙaramin hukumar, bayan duk watan duniya ana ɗaukan wannan kuɗin ana tura.
Ana badawa.
So sai ka rasa ina kuɗin yake tafiya. Su gwara ma wasu jihohin zaka ji, misali kamar irin su jihar Kano, irin su jihar Jigawa da wasu sauran jihohi, zaka ji ana magana cewa akwai joint project account, wanda kuɗin su sun ce wannan wurin suke tura shi. Ana haɗawa ne da ita kuɗin state da kuɗin wannan local government da suke wannan joint project account, da shi ne ake yin wasu ayyukan titina da wuta da ruwa da ya jibanci wannan ƙananan hukumomi da suke wannan yanki. So Alhaji, idan ba a dawo tsari na gaskiya ba, tsari na ita demokradiyyar, ita wannan fa local government ɗin nan, 1976 aka yi kwamiti wanda ake cewa Local Government Reform Committee. A wannan lokacin ne aka ƙirƙiro su wannan ƙananan hukumomi. An ƙirƙire su ne saboda daga gwamnatin tarayya abin da aka samu a asusu na ƙasa, in aka zo rabawa a tsakura a tura local government. Su sa saboda haka aka yi shugaban ƙaramar hukuma, sannan kuma kowane gunduma ta mazaɓu aka yi musu wakilci na kansiloli. Ake zaɓen kansila saboda kansila ya rubuto matsalolin unguwarsu. Yana da ɗan ƙaramin asibiti irin primary health center a unguwarsu, zai rubuta ya turo ga matsalolinsa ko kuma ya kawo ƙuduri. Su ma majalisa suke da ita. Su ma kansu kansilolin suna da majalisa, suna da kakakin majalisa. To amma Alhaji, wannan abubuwan fa babu. Tun daga shekara ta 2002, watan 6 zuwa watan 7, wannan abun ya rushe ya ƙare a Najeriya, ba a yin shi. Saboda haka yasa ga kusan ƙananan hukumomin kamar ma babu su ne. Gwamnoni ne sun tattare komai, Alhaji, sun riƙe a hannunsu saboda mugunta da keta da zalunci da ke tattare da zukatansu.
To kamar yanzu a jiya din na ji ka ɗan ɗauko, ina son ɗan ƙara maka matashiya. Da ka ɗauko zancen ga duk da hukuncin da aka yi na kotun koli, amma hukuncin baya aiki.
Gaskiya ne.
To a gabar da muka ɗauko a matashiyar da ka tsaya, nake so ma wannan matashiyar. Shin tun daga yanda ake ana tataɓurza, an tsaya can, rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana.
Guga ta hana.
To shin me ya kamata a yi da jiki a maido da wannan martabar da aka yi aka rasa ta yau kusan shekara 22 a Najeriya?
To, wato magana da ɗaya ce, ita ce kullum kuma muke ta yinta a ko'ina aka kira mu taro ko a ko'ina muka zauna ake tattaunawa. Ita fada shugaban ƙasa, in har ta tabbatar da gaske tana so ta taimaki al'umma. Yanzu kamar ita wannan gwamnatin da duniya ta tabbatar da ta jefa ƙasar nan a cikin ha'ula'i na ƙuncin rayuwa. To ya kyautu da ta taimaka, ta zo ta tsaya da gaske, tunda ai ita gwamnatin tarayya ita da kanta ta ƙarƙashin minista attorney general, minista na harkokin shari'a, ta hannunsa aka shigar da ƙara zuwa ita kotun ƙolin ƙasa. Ita fadar gwamnati ce take ganin idan ta samawa ƙananan hukumomi ‘yancinsu, suka tsaya da ƙafafunsu, talakan zai samu sauƙin raɗaɗi. Wallahi wallahi wannan abin ya sa an yi wa shugaban ƙasa addu'o'i sosai akan wannan abin. Mutane sun jinjina masa, an yaba masa, saboda ana ganin shugaba Buhari ya kasa, ya yi ta alkawari ya shekara 8 ya kasa. To shi ma kuma wannan gashi yanzu ya zo, ya zo an yi ƙoƙari an yi nasara a kotu wanda a baya ba a taɓa yi ba. Kaga a baya ɗin sai dai a ce a yi, Za a yi ko hukuma kaza ta kula ta tsawata da kuɗaɗen ƙananan hukumomi. So amma shi yanzu ya zo ya kai ƙara kuma an yi nasara. So amma su gwamnoni sun zo sun same shi, sun zauna, su roƙi alfarma a ba su wata 3. Wata ukun kuma wa'adin ya ƙare ƙarshen watan da ya gabata na watan 10n nan. To me ya kamata a yi? Su yi haƙuri, ko shi shugaban ƙasa ya fito ya yi executive order. A kunda abu ake cewa executive order. Ita executive order doka ce wadda ta karan tsaye, wadda kuma ta cancanta ta dode, wanda in alatila za a yi ta. Shugaban ƙasa ya ba hukumar zaɓe executive order ta je ta gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomi. Shi kuma duk lokacin da aka ce dama an ba da emergency ko wani abu na aje a shirya zaɓe, kwana 90 ne. Cikin wata 3 ne. Ko da yau an ce shugaban ƙasa da mataimaki babu, ko gwamna da mataimaki babu, ana ba da wa'adi na wata 3 ne a yi ƙoƙarin yadda za a je a gudanar da zaɓe. So idan da ita wannan hukumar zaɓe ta ƙasa za ta je ta gudanar mana da zaɓe, tana gudanar da zaɓe, shikenan. Batun magana wani gwamna ma ya zo ya ce ƙala bata taso ba. Amma na gaya maka, ai su gwamnoni su ne ƙashin bayan karya ita wannan demokradiyyar tamu tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu. Kuma ina mai tabbatar maka, in dai gwamna ne a Najeriya, ko in ce in dai gwamnoni ne na Najeriya, ba za su taɓa bari talaka ya numfashi ta wannan hanyar ƙaramar hukumar ba. Saboda su ke da ƙarfi. Yau kana cewa ka ba ƙananan hukumomi, to ka riga ka karya su. Dalili shine in local government ta tsaya da kafarsa, shi fa gwamna ba da sai a abin da ya shafi local government. Saboda na sani a shekarun baya, zamanin SDP, NRC da wayonmu, muna gani yadda ake takun saƙa tsakanin gwamna da shugaban ƙaramar hukuma. Muna ganin yadda ake takun saƙa tsakanin 'yan majalisu ma na jiha, wanda ake ganin gwamna yana iya juya su. To a wancan lokacin, saboda ɗan majalisa ya fito daga SDP, gwamna na NRC ne, kuma watakila sai suke da majority na SDP din, har ma ya zama su suke da ɗan majalisa. Bari in gaya maka, a jihata ya taɓa faruwa, kakakin majalisa akan batun rikici ne na maganar zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a 1999. Akwai speaker mu na wancan lokacin, Honorable Right Honorable Usman Barau Sugum. A airport zai hau jirgin sama, ya yi press conference da 'yan jaridu, ya ce ya kori kwamishinoni gaba ɗaya na wannan jihar. Kuma haka gwamna yana ji yana kallo wannan kwamishinonin suka koru. Sai bayan ya dawo aka zo aka zauna teburin sulhu, kafin tukuna aka zo aka samu daidaito, har gwamna ya yadda zai bi tsarin da ita uwar jam'iyya ta ƙasa take so a ɗora a kai.
Sannan aka
Sannan aka dawo da su. So kaga wannan ita ce demokaradiyya. To abin da gwamna yake jin tsoro a yanzu kenan, saboda yawanci gwamnoninmu na yanzu gungun 'yan boko ne, masu wayo, masu son kai, masu son zuciya, kuma da yawansu akwai 'yan kasuwa. Sun shigo ne da kuɗaɗensu tun tuna ɗawainiyar wasu, har suka zo suka yi ganin kamar lokacinsu ya yi. Saboda haka sun yi investing kuɗaɗensu ne, shi yasa suke dawowa su ma su ce za su tsaya takara, su ma su zo su yi gwamna. So saboda haka kaga yasa ba yanda zaka iya yi da su ka ce zaka bankara su ko zaka juya su. Saɓanin me? Su ƙaramar hukuma tana hannunsu, delegate na local government a hannunsu yake, chairman party na local government a hannunsu yake, chairman na local government a hannunsu yake, kansuloli a hannunsu yake. Yau gwamna in ya san zaka ɗaga yatsa, to ba ya sa ɗaya da kai ba. Kuma wannan tsarin ne ya kawo yau idan gwamna ya ci zaɓe, to fa kafin a rantsar da shi, zama ake a 'yan majalisun a duba waye ne wanda ba shi da wayo, waye dolo dolo, waye wanda bai je makaranta ba. Kai, mun yi sifikoki fa a jihohinmu wanda ba za su iya rubuta maka sentence guda ɗaya ba na Turanci. An zaɓe su kakakin majalisu saboda me? Za a juya su su yi yanda ake so. Sannan kuma fa kamar majalisar da muke da ita mu a jihar mu, an sha ana faɗa cewa kusan ma ita majalisar bata taɓa yin ƙudiri nata na kanta ba. Sai abin da ita majalisar zartarwa daga gidan gwamnati ta kawo mata, ita ce take hawa a kai ta mai da shi doka.
Ta hau ta zauna.
Saboda ba a barin ma masu ilimi ma su zo, saboda wannan tsarin da muke da shi na cewa delegate ma a hannun gwamna yake, sai wanda gwamna ya anointing shi zai tsaya dan majalisa, wanda gwamna ya anointing shi zai tsaya dan majalisar wakilai, haka na majalisar dattawa, haka shugaban karamar hukuma, hatta kansila gwamna ne yake mai da shi. Wannan dalilin ne ya sa kaga a wannan zamanin mun fada hannun ibtila'i na siyasar ubangidanci. Yau gwamna daga ya gama zai duba wani mara wayo wanda zai masa biyayya, ya ɗauko shi ya ce zai saka shi, saboda me? Ya ci gaba da juya shi yana controlling wannan jihar. Shi ya taho majalisar dattijai.
Wataƙila ma daga nan gwamnan ya yi anointing ɗinsa, idan jam'iyyar su ce mai mulki, ya ce a bashi minista. So da sai ta juya gwamnati.
To yanzu kenan wannan ma iya cewa zai wahala a shawo kan lamarin har ƙananan hukumomi su tsaya da kafafunsu?
Wato gaskiyar magana, abu ne yana da sauƙi kuma yana da wahalar gaske. Sauƙinsa shine shugaban ƙasa ya yi jan ido kuma ya kunnen uwar shegu da maganganu daga bakin gwamnoni, ya musu fushi, ya ƙi sauraron su, ya yi abin da ya kamata ma talaka. Wannan shine zai sa wannan halin da ake ciki na kunci a ƙasar nan a samu sassauci. Duk wannan raɗaɗin za a gani za a samu sauƙi, saboda kuɗi zai je ƙaramar hukuma, za a yi ayyuka a ƙaramar hukuma, za a kashe kuɗin within wannan ita ƙaramar hukuma. Saboda haka komai na garin zai sauya, kowane mai sana'a zai san cewa akwai kuɗi a gari. Saboda zamanin da ake da ƙananan hukumomi suke da gashin kansu ɗin, wallahi Alhaji, ko kaza kake gasa ko tsire kake, kafin ƙarfe 9n dare sai ka ga babu. Saboda mai ana harkoki a ƙananan hukuma. Talaka zai zo zai kawo kukansa, za a taimaka masa. 'Yan ƙananan 'yan kasuwa da 'yan ƙananan 'yan siyasa ana iya ba su kwangiloli ƙanana ƙanana daidai ƙarfin su zai. Amma yanzu fa sai ka ga gwamna yanzu abu ma mafi muni, mafi ɓaci rai, sai ka zo ka samu gwamnan jiha ne a jiharsa ba zai iya ba da kwangiloli a jihohin ba, saboda 'yar birin birin da ake da harkar percentage. Kar ya ɗauko ɗan jiharsa ya dinga ba shi kwangila, da sun samu wani saɓani ya zo ya tona masa asiri, ya ce 50-50 suke, ko da yana ba da 30% ko irin wannan abubuwan yana faruwa a baya. Sai ka ga gwamna ya tafi kudancin ƙasa ko yammacin ɓangaren da yake, zai je ya ɗauko wani ƙabila na daban, ya zo ya yi kamfani da shi da komai, ya dinga zuwa yana masa kneel down, yana cewa eh, an samu riba ta biliyan 30. A ce masa to ɗauki biliyan 3 ko ɗauki 30 30 70 ake yi, ko 50 ko 50 50 ma. Wataƙila in gwamnan lalle kai ɗin yaransa ne ya yadda, za ku iya yin 50 50. Wannan dalilin ne yasa ga a wannan zamanin sai ga kwangila ce wadda za biliyan 2 za ta yi ta, amma za a iya sa maka biliyan 22. Wannan biliyan 20 ɗin riba ce kawai. Kusan yawanci za ka ga a jihohi da yawa sai ka ga aikin da suke ba da shi a irin tsadar da ake ba da aikin, gwamnatin tarayya in za ta baka aikin ba za ta baka shi a wannan kuɗin ba. Aikin da gwamnatin tarayya ta ba da shi a naira miliyan 300, to gwamna zai iya baka shi a biliyan 3 saboda wata buƙata ta gashin kai. Yanzu ka duba wani gwamna a nan yammacin nan, a wannan arewa maso yammacin nan, ka ji fa ana magana wai gyaran borehole. Borehole fa, Alhaji, borehole fa.
Gwamnan jihar
Wannan borehole din fa ni a iya ƙarfi na nake gyara su da kuɗi na, ba kuɗin gwamnati ba nake gyara su. Wai borehole guda 25 a naira biliyan 1 da miliyan 200, Alhaji. Wannan a Najeriya da tsakar rana malam ake.
A to ai wataƙila borehole ne mai na musamman.
Babu, akwai wani borehole na musamman ne, Alhaji?
A to ta yiwu yanzu misali akwai borehole ɗin da ai za a zo da shi.
Nawa ake yin borehole ɗin ne? Borehole ɗin ma nawa ne ake yin shi?
To ai wataƙila
Ma borehole ɗin nan ni ma ina iya yin shi ba, ina yi.
Eh, wanda kake ai irin na Najeriya ne. Idan kuma na ƙasashen waje aka ja ka samu.
Ciro ma akwai wani borehole na wata ƙasa da ake yi ko a fada gidan gwamnati ne, 'yan ƙasa 'yan Najeriya ake ba suke. Yanzu an ce masallatai fa ba sa cikin layin aikin gwamnati. Wannan sadakatin jariya ne, a abin da kake samu ya kyautu a ce ka je ka yi ka taimaka a masallatai. Amma masallatai kwara biyar ba fa renovation za a yi ba, ko ƙwaya uku ne, ba renovation ba, ba fa sabon gini za a yi ba. Renovation za a yi, za a yi wai gyara su a biliyan 5. A biliyan 5. Wannan gwamna ne fa yake wannan magana a Najeriya. Alhaji, kana ga wai rela aka saka ta tsakanin titi saboda mutane masu crossing, ana magana kusan biliyan 13 ne. Alhaji, ya zama kamar wallahi yadda ka san wasan yara, har ya zama kamar ma irin abin da ake cewa celebrity ko mai yana trending.
Yana abubuwa Sun ɗauke shi comedian.
yanzu sun ɗauke shi comedian. So the Unfortunate thing, wannan wai shine wai shugaba a Najeriya, wai gwamna. To ka san illar wannan me ya ta kawo shi? Wannan siyasar ta ubangidanci ita ce ta kawo shi. Illar wannan siyasa ta hannun gwamnoni da suka mallake local government a wuyansu, wannan siyasar da gwamnoni suka mallake delegate, wannan siyasar da gwamnoni suka mallake jam'iyyu, Wannan ita ce take kawo irin wannan kurakuran, cewa ba za a iya shiga firamare a duba mutumin da ya cancanta ba a gwamna sai ya zo. Bari in gaya maka, akwai gaba da yawa da ake samu gwamnoni suna zama su yi delegate na zaɓen shugabannin jam'iyyu. Gwamna zai tsaya ya zama delegate, ko kuma shugaban ƙaramar hukuma, kamar ni inda na fito, shugaban ƙaramar hukuma shine yake zama jagoran delegate. Delegate za su shiga layi duk da aka za a firamare, shugaban ƙaramar hukuma ne a gaba, shugaban jam'iyya a bayansa. Haka za su je su tsaya. Kai, wani ma abu da ake cewa ake, in ka karɓo ƙuri'ar ka ba wa agent ɗin jam'iyyarka, ka ba wa agent wani, wanan nan shine zai rubuta sunan ya saka a cikin akwati. Kai delegate da aka zaɓe ka ba yanzu kamar mu wajen mu, shi delegate ɗin ma ba a canja. Muna da delegate ɗin da ya kai shekara 25 ko fiye da haka, tun da aka kawo demokaradiyyar, tun ana APP yake cikin delegate, kuma har yanzu delegate ne.
A to wataƙila A to ai an yarda da shi yana aiki jam'iyya ta
Wai a haka ma ana ganin alfarma aka masa. An bautar da shi, ana illatar da al'umma ke. To wannan shine abin da yake ba kaga ai babu demokaradiyya. A ce demokaradiyyar ake yi, ba za a yi wannan abun ba, saboda za a samu sauyi a ƙaramar hukuma, za a samu wata jam'iyya za ta shigo, za a samu wasu kansiloli za su shigo daga wata jam'iyya. So gwamna bai isa yi wannan abin da yake ba.
Gaskiya ne. To Comrade, bari mu je ga lallai ka ɗan yi fashin baki nan ma da kyar aka taka ma birki.
Dole ne sai an tashi tsaye.
To bari mu yi magana akan gundarin ayyukan 'yan majalisa. To, kaga abinda ake kallo shine yawanci al'amura da ke faruwa a demokradiyya tukunya ce wadda aka ɗora. Dole in za a yi girki za a haɗa miya. Farko tukuna aka zuba ruwa, akwai masu kayan miya, akwai wannan, akwai nama, akwai mai kaza kaza, in kaɗi ne ma da ƙarshe a zo a yi. To haka demokradiyya take tafiya. Shin yanzu a yanda ka hasko, kowa ya fahimci ga inda matsaloli suke, kuma wata rana za mu ƙara dawowa da kai mu tattauna akan siyasar ubangida a Najeriya, yadda al'amuran musamman a arewa mun ga abubuwan da suka faffaru a jihohi da dama. To yanzu mu kalli gundarin ayyukan 'yan majalisa, duk da dai lokacin ɗan takaitacce ne ya rage, amma mu maza maza mu kalli wannan, mu ga kuma ya tasirinsa, ya tasirin ayyukan 'yan majalisu yake a raya demokradiyya.
Haka ne. So wato ita majalisa ɗin kusan zan ce maka kusan wani ɓangare ne wanda a wasu gaɓoɓin ma ya fi ɓangaren zartarwar tasiri. Shi ɓangaren zartarwa Allah ne ya ɗora masa nauyin shugabancin a tattare da shi, saboda me? Duk abu na shige da fice na kuɗaɗen jiha ko na tarayya ko na ƙaramar hukuma ya ta'allaka ne a hannun wa'annan wuyan mutanen su executive kenan, ko su ne ɓangaren zartarwa. Sannan su ɓangaren wakilci, an yi ɓangaren wakilci ne, su wannan wakilan talaka ne, su ne idan talaka, su ne za su faɗa da yawun talaka, su ne za su tare abin da talaka baya so ko ba zai masa daɗi ba.
Haka ne.
Wani abu na haƙƙi na talaka, wannan ɓangaren wakilci shine. Saboda haka ya sa ya zama shine mai yin doka, shine mai iya, bari in gaya maka ƙarfin da ko tasirin da ita ɓangaren wakilai yake. Ɓangaren wakilai ne a iya tsarin demokuraɗiyya kaɗai yake da ikon da zai iya cire maka shugaban ƙasa, yake da ikon da zai iya cire maka gwamna, yake da ikon da zai iya cire maka shugaban ƙaramar hukuma. To amma kusan a Najeriya abin ba haka ba ne. Abin ya zama kusan ɓangaren wakilai, abin da muke kallon shi a zamanin yanzu kusan amshin shata ake yi. Kusan wannan shine dalilin da ya sa idan aka zo yau an zaɓi shugaban ƙasa, kamar ɗazu da nake maka bayani, kafin a zaɓe shi, kafin a rantsar da shi ba, yana nan yana ta ƙoƙarin waye zai yi aiki da shi wanda ba zai ba shi matsala ba. So yanzu kamar kaga ita wannan majalisar ta yanzu da muke ta Gaba ta 10, da ta dattawa da ta wakilai, shi shugaban ƙasa ne fa ya yi engineering ɗin yadda za a zaɓa masa shi wannan shugaban majalisa mai ci na yanzu, Godswill Akpabio.
Ta 10.
Sannan haka wannan shi na ɓangaren wakilai, Tajudeen Abbas, shi ma haka aka yi working a zaɓe shi.
Tajuddin.
Ba don komai ba ne, ana so ne su zama abin da muke cewa rubber stamp. Daga an kawo musu bill kawai za su ɗau abu su saka. Daga an ce musu kuma na doka abu kaza, ba musu, kawai za su yi. Yanzu misali kaga Wata illa da muke ta fuskanta ta barazanar da ita take jefa Najeriya a cikin haƙula'i na wannan abun basika. Majalisa tana da ikon da za ta hana a ci bashi, wanda ya faru zamanin Shugaba Muhammadu Buhari a majalisarsa ta takwas ta Abubakar Bukola Saraki. Kusan abu da yawa in an kawo, wannan majalisa tana hanawa saboda me? Zai cutar da al'umma. Amma tun da aka ce maka yau Abubakar Bukola Saraki ya tafi, majalisa ta tara da ta zo, tun daga wannan lokacin kake ganin abubuwan majalisar ma gaba ɗaya suka taɓarɓare, suka lalace. Kusan ma a Najeriya za a ce ma ba ma majalisa, ba wanda yake jin muryar majalisa. Ba a taɓa kawo wani abu wanda zai cutar da al'umma ba wannan majalisa ta tsawatar, kama har zuwa yanzu. Majalisar nan fa ta isa fa ta hana wannan magana cire subsidy. Wallahi majalisa tana da ƙarfi da ikon Majalisar nan mutum ɗaya a ciki zai iya raising motion, ya zo ya kawo motion na yadda za a tsige shugaban ƙasa saboda halin da aka jefa mutane a ciki, kuma a samu wanda za su yi seconding motion ɗin, har motion ɗin a zo a yi reading ɗinsa, ya yi scaling.
da za ta iya sa.
Muna da gaɓoɓi ne, idan aka zo aka kawo doka aka gabatar da ita, majalisa ta karɓa, to za a fara debate a kanta, sai a sa lokaci, za a yi mata karatu na farko, a ga wanda za su ba da goyon baya a kai, a yi mata karatu na biyu. In aka mata karatu na uku, shikenan ta shiga layi na doka. Za a tura, za a yi assenting ɗinta a nan, ko in ce za a enacting ɗinta daga nan, sai tura shugaban ƙasa ya san da ita.
A tabbatar da ita.
Shine abin da ake cewa ya yi assenting, shi ma zai sa hannu. Kusan ma akwai tsawon kwanakin aiki wanda in doka an kai masa ma bai sa hannu ba, to ya riga ma ya zama doka, wanda ko yana so ko baya so. Amma in za mu zauna mu yi karatun ta nutsu a cikinmu, mu duba waye wanda zai iya kare mana haƙƙi, waye wanda zai iya dawowa gida ya taimaki al'ummarmu. Dan ina ba da misali, akwai wani ɗan majalisa da muka yi, Allah ji kansa da rahama, Muhammad Sani Ibrahim sunansa. Shi ne ɗan majalisa mu 99 zuwa 2007. Alhaji, iyalansa a gari suke. Duk inda ya tafi, duk satin biyun duniya sai ya zo gari, ko kafin sati biyun an yi mutuwa ko aure ko wani abu sai ya zo.
Sai ya zo.
Sannan duk wani uzuri na mutane, wallahi azum sai ka gan shi ya zo. Sannan zai wahala ka je masa da buƙata ta harkar makaranta ko wani uzuri da ya abu na ci gaban mutum ka ga bai baka gudunmawa ba. Yana da matuƙar wahala. So ina ga kusan tun daga wannan lokacin ba mu sake ma wani dan majalisa wanda ya zauna a kusa da talaka wanda talaka ya more shi. To wannan kusan shine illar da muke fuskanta. Ka je ka zaɓi mutum, matarsa tana Abuja, Alaji, iyalansa suna Abuja, wataƙila ma wani mahaifiyarsa ma ba ta magani. To me kake tsammani, yaushe kake tsammani yake da lokacin ka ya dinga zirga-zirga zuwa To kaga shine wannan mutum abin da muke
Sai ya shi iska kawai. Kaga ana ta daga mun hannu kan lokaci ya To Allah ya sa still da har yanzu dai ba za mu abin nan ba, za dai mu riƙa ɗorawa daga inda aka tsaya, insha Allah.
matsalar da muke fuskanta kenan a ƙasar nan. Amin. Ba komai, insha Allah. Ba komai, na gode sosai.
To wasu kallo, duka duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin shi babban bakon namu, Comrade Abubakar Baffa, wanda ɗan takarar, tsohon ɗan takarar majalisar wakilai ne da ya takara aka fafata da shi a shekarar 2023, da kuma dai abokan aiki da suka naɗe mana wannan shirin a faifai, sai ni Al'amin Ciroma da na shirya na gabatar nake cewa ma'assalam.